فتدنيك من بعدها ما كان ويدنيك من أرض الحبيب رسيم تمرق خدا بالضريهم فصدق وصديق جليسا كبعد ذا سهيد فدبت النفس للنفس فقد لبره الشوق والحب قد فتركي بما تزر المزون.
شافيا. قدره. بواكيا.
سلام على روض الحبيب وبعده سلام على روض الذي كان سلام على روض الشهيد سر جنا سلام على الباب هذا سلام على زوج البتول وزوج وساليس أركان الخلافة
ثانيا. ثانيا.
سلام على أهل البقيع جميع يحييهم تيم بأفريقيا ساوية. الحمد لله. نعم.
فشخذ لذاك العزم.
Shehu ya ce fashe hizla azama lizaka, don haka ka wasa azama lizaka saboda haka, ma'ana saboda tafiyar zaki da zaka yi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana nufin zuwa Madina. Warkabshe millata, ka hau taguwa, fatuduni kama kana kasiyan min baɗaha, sai ta kusantar da kai da abin da ya zamo mai nisa ne. Min baɗaha shine baɗaha'u, Madina kenan, sai ta kusantar da kai zuwa Madina. Na'am.
ويدنيك من أرض الحبيب رسيم.
Rasimuha, alamtawar ita taguwan nan, wato sai ya kusantar da kai daga garin nan na masoyi. Tumar rigu haddan, wato ka turmuza wato gefen fuskarka, ka turmuza ta
بالضريح.
a nan shabakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munajiyan kana mai asiri da annabi. Yawwa, fuskarka ita ce mafi ɗaukakar kowane bigire a tare da kai. To in ka zo Madina, fuskarka ma ka sanya ta a cikin ƙasar Madina, ka goga ta.
نعم.
Na faɗa nan a tafsiri cewa Shehu radiyallahu ta'ala anhu in ya je Madina, Shehu Mushu Aliyu Harazimi, leda in ya gani sai ce ledan Madina ce, ku ɗauko min ku sa min ita a jaka. Idan an ji an so abinci, irin abinci da ake sowa na sufura ɗin nan, sufura in an zuba, in an ci abincin an tattara za a je za a zuba a shara, sai ya ce wannan ledan Madina ce, ku sa min ita a jaka. Ƙasar Madina sai ce ku ɗebo min, haka zai zo da ita gida, ka ganta tili a cikin jakar sai ta ajiyarta, yana ledan Madina ce, ledan Madina ce, wannan ƙasa ta Madina ce. Yana mai girmama a wanda yake ganin yake girmamawa, ledan Madina ce, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فصدق وصديق جليساك بعد ذا.
Ya ce to a jalisaka, abokan zamanka, fasidukun gaskiya ne abokin zamanka. In ka je Madina kuma ga ka ga gaskiya, wane ne gaskiya? Annabi. Fa innaka masduqun wa innaka sadiqu, shine sidiqu din manzo Allah, shine gaskiya. Wasiddiqun, sai kuma mai gasgata gaskiyar shine sayyidina Abubakar Siddiqi. Ba da za bayansa kuma shahidun, sai kuma wanda yake shahidu shine Sayyidina Umar.
فطبت النفس للنفس
Yace ka tsarkake rai, shafiyar linnafsi, yana mai warkarwa linnafsi ga rai.
فقد لبره الشوق والحب قدره.
Ya ce faƙaddar, wato ka girmama ƙadarhu, mutuƙar girmama shi. Me za ka girmama? Faƙaddar libarhi shauƙi, ka yi girmamawa ga tsananin shauƙi, wal hubbi da so, ƙadarhu mutuƙar girmama shi. Shi begen da kake wa manzon Allah da kuma wannan tsananin soyayyar, to ka girmama shi mutuƙar girmamawa.
فتبكي بما
Don haka sai ka yi kuka, kukan da zai wulaƙantar da almuzunal bawakiya, giragizai wanda suke masu zubarwa, zubar da ruwa saboda tsananin girmamawa. Kai ko duk abin da ka je ka dinga zuban mar da hawaye, ai soyayya ta kai soyayya kenan. Yanzu ko wanne kake son sa, ko wata ce kake son ta, kaga ana zubar da hawaye akan son wannan abin, ana yi. Kaga mutum yana zubar da hawaye akan son mace, ba a zargi ba ne, ana yi. To in kaga ka ai so ya kai so kenan. To shine shi ya ce to in ka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zubar da hawaye, hawayen da zai wulakantar da giragizai wanda suke masu zubar da ruwa saboda tsananin soyayya. Mu je.
سلام على روض الحبيب وبعده.
To shine ce salamun ala raudal habibi, gaisuwa ta tabbata a bisa wato raudal habibi, dausayin nan na masoyi.
Wato na raudul jannati ke rauda, wato dausayin aljanna. Yana cewa ma baina baiti wa minbari raudatin min riyadil janna, tsakanin ɗaki na, wato ma baina baiti, ɗaki na da minbari na, nan aljanna ne. Yanzu in ka je Madina, in ka shigo wannan wajen, aljanna ka shiga. In ka ce wallahi na shiga aljanna, to aljanna ce, saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaiwa da kawowa wajen nan ne. Mumarrun wa fiha mumarrun nabi wa fiha mumarrun lin nabi wa maqarruhu, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Akwai mumarrun nabi a nan Madina. To nan tsakanin ɗakin sa alaihi salatu wassalam da kuma munbari shine shi yake cewa wa adkhul jannatin na'imi wa lam amut, gashi na shiga aljanna ban mutu ba. To aka manzo Allah ya faɗa nan wajen aljanna ne. To gaisuwa ta tabbata absa wannan rauda. Wa ba'dahu, bayan gaisuwa ga wannan rauda, sai kuma salamun ala raudal ladhi kana saniya, gaisuwa tabbata absa rauda ta biyu, ita ce raudar sayyidina Abubakar. Shine sayyidina Abubakar, shi ma ina gaishe shi. Sayyidina Abubakar kenan, shugaban masoya manzon Allah, shine wanda sai yadda ya tabbata cikin sahihi, Bara'u yake tambayarsa, yaya kuka yi lokacin da kuka fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku yi hijira? Shine ya ce lokacin da Qurayshawa suna ta neman mu, an buga ko ina ana neman mu, da muka fito bayan mun je garu sauru mun fito muna kan hanya, ya ce sai na ga wani kamar wani tudu haka, sai na nufi wajen domin mu ji shugaba sallallahu alaihi wasallam a samu a dan huta, kuma ko za mu samu wani abu da za mu dan taba. Yace da muka je wajen, na je na gyaggyara wajen ne kamar shimfiɗa, maza Allah ya zo ya rintsa a wajen. Yace ina ɗaga sai na ga wani mai kiwo. Da na je gurinsa na tambayi wannan mai kiwon, ya gaya min ko dabbobin waye, sai na gane shi na wani ne daga cikin Quraysha. Na ce ko za ka ba mu nonon ka mu tatsa? Yayi izini, ya kamo wannan dabbar, ya karkaɗe hantsarta, ya tatsa, ya tatsa, ya kawo shugaba. Ya ce da ya kawo, ya ce fashari ba hatta raditu, manzan Allah ya sha har sai da na gamsu. Manzan Allah ne ya sha, amma shi ne ya ƙoshin, shi ya ji ya gamsu ya ƙoshi saboda tsananin soyayya. Sai na Abubakar kenan. Yawa ice har kuma kaga yake cewa muna cikin kogon, ya ce ya Rasulallah, da ɗayansu zai kalli ƙarƙashin ƙafarsa da ya gamu. Ya ce fa ma zannuka ya Ababakar bi isnenin Allahu salisu ma, me zatanka da mutum biyu, ni da kai, Allah ne na ukunmu. A cikin ruwayar Ibn Majah yake cewa inna amannan nasa alayya bi malihi Abubakaru, babu wanda ya yi min baiwa da dukiyarsa irin sayyidina Abubakar. Yaban yaban ka san shi da za a yi hijira zuwa Madina, gabaki ɗin dukiyarsa ya ba manzan Allah duk dukiyar. Shi sanan inda manzan Allah yake kwance, dukiyar sayyidina Abubakar ce ta sai wannan waje. Shi sa duk musulmin duniya wato sayyidina Abubakar ya baiwa. Nan in gidan manzan Allah dukiyar sayyidina Abubakar ce ta sai wannan waje. Da aka zo kaga na wasu marayu ne guda biyu ko da suke ƙarƙashin As'ad bin Zurara, kaga suka ce za su bayar kyauta, aka ce aka ƙi. Sayyidina Abubakar shi ya siyi wajen, duk dukiyarsa ya zo miƙo wa annabi. Yawwa, to shine ya ce ya Rasulullah, wa hal ana wa mali illa laka ya rasul, illa laka ya Rasulullah. Yayi kuka ya ce ya Rasulullah, ai da ni da dukiyar ai duk mallakin ka ne, duk naka ne. Kuma yana cewa law kunta muttakhidan min ummati khalilan lattakhastu Ababakar, da a cikin al'umma ta zan ɗauki wani ya zame min badadi wanda zan dinga tsananin sansa a ruhina, inda Allah yake a ce zan ajiye wani, to da Abubakar zan ajiye a wajen, inji manzon Allah. Kuma kaga hadisin nan na sahihi da wata ta zo gurin manzon Allah take cewa ya Rasulullahi, akan wata buƙata, manzon Allah ya ce ta je ta dawo. Aka ummata ta dawo, ta ce ya Rasulullahi, ara'aita in ji'tu wa lam ajidka, in na zo baka nan ya Rasulullah. Ta ce illan tajid, ya ce illan tajidini fa ata Ababakar, in baki same ni baki je gurin sayyidina a wajen Abubakar. Manzon Allah ya ce in dai baya nan to ga sayyidina Abubakar. To wannan ya saka san girman sayyidina Abubakar. Na'am, to mu je.
سلام على روض الشهيد سراجنا.
Ya ce kuma aminci ya tabbasa a sarauda ta wanda yake a shahid surajina, shine fitilanmu, shine Sayyidina Umar dan Hattabi, shine wanda shi kuma Sayyidina Umaru shine lokacin bayan wato yi shahada an zo an ajiye shi akan gadansa.
سلام على
Ibn Abbasin yake cewa ai daman na san cewa Ubangiji zai sanya ka tare da shugabanninka ƙwaya biyu. Allah zai sanya ka da haɗa ka da manzon Allah da Abubakar. Ya ce inni kuntu asma'u nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya kulu, ya ce da yawa In ji sai na Ali ya ce ina jin manzon Allah yana cewa zahabtu ana wa Abubakar wa Umaru, na tafi ni da Abubakar da Umaru, wa da halta ana wa Abubakarin wa Umaru, na shiga ni da Abubakar da Umaru, wa harajtu ana wa Abubakarin wa Umaru, na shiga ni da Abubakar da Umaru. Ma'ana da yawa sai na Ali ce zan ji manzon Allah yana yawan cewa ni da Abubakar mun yi kaza, ni da Abubakar da Umaru mun yi kaza, ni da Abubakar da Umaru mun yi kaza. Kuma Ibn Mas'ud yana cewa ma zanna a'izzatan mundu aslama Umaru, tun da Sayyidina Umar ya musulunta daga nan kuma sai muka zama masu girma, sai Allah ɗauka musulunci da shi. Na'am, muje.
سلام على رجل الذي كان سلام على الأحباب هذا معالي.
Aminci ya tabbata wato alal ahbabi, absa wanda suke masoya, hadul ma'aliya, wanda suka tattarar da dukkanin ɗaukaka.
سلام على زوج البتول وزوجه.
Aminci ya tabbata ala zaujil batuli, absa mijin batulu, ala zaujil batuli, mijin batuli. Waya mijin batuli ko zaujin nata, mijin nata shine Sayyidina Ali, Sayyidina Ali dan Abu Talib kenan.
وزوج.
Yawa, wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslimu yake faɗa a cikin haƙƙinsa, yana cewa innahu la ahad nabilu ummi ilayya Allah yuhibbuni illa mu'minun wa la yabghuduni illa munafiqun. Sai na Ali yake cewa manzo Allah ne mun alƙawari duk mai so na mumini ne, duk mai ƙi na munafiki ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ka san ko munafikai a wutan ma a can ƙasa suke. To haka Sayyidina Ali ya faɗa daga manzon Allah. Haka manzon Allah ya mun wannan shaida, duk mai san Sayyidina Ali mumini ne, mai kinsa kuma munafiki ne. Shi yasa kaga sanda aka yi fatahu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Makka, akwai ƴar Sayyidina Hamza. To sai ya zamo da Sayyidina Ali da Ja'faru da kuma Zaidu sai suka dinga wannan kamar jayayya, kowa yana cewa shi zai ɗauki ƴar Sayyidina Hamza. To kaga daga baya shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ba da ita wato ga Jafaru, saboda akwai halatta, yana auren halatta, ita ce Asma'u. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Jafaru, ashbata khalqi, ashbata khalqi wa khulqi, kayi kama da halittata da kuma ɗabi'ata, ka ɗauko ɗabi'ata da halittata. Ya kuma ce wa Zaidu, anta ahuna wa maulana, kai ɗan uwanmu ne kuma bawanmu ne, bararren bawanmu ne. Mazala da ya ce wa Sayyidina Ali, anta minni wa ana minka, kai daga ni, kai daga ni kake, ni daga kai nake. A ruwayar Ibn Majah yake cewa Imamun Nasa'i kai, Aliyu minni wa ana minhu, Aliyu daga ni ya fita, ni ma daga shi nake. Haka ya zo a Imamun Nasa'i. Sai na Ali dan Abu Talib kenan, shine shi yake gaishe shi ke cewa salamun ala zaujil batuli wa zaujihi, kuma aminci ya tabbata ga matar tasa, shugabar kenan. Yawa, shi sa za ga a cikin Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari a kitabul Manaqib, inda ya kawo darajoji na sahabbai da Ahlul Baiti, da ya zo kan Sayyida Fadima sai ya kawo hadisi bi tak, saboda wannan bin ya tattare duk wata daraja. Na farko, faɗin manzo Allah da yake cewa Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, Fadima ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. A aljanna akwai babarta Khadijatu, a aljanna akwai Maryamu, a aljanna akwai matan manzon Allah, a aljanna ba macen da babu aljanna wanda suke nagari. Amma manzon Allah ya ce Fadimatu duk shugabar su ce, ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Wannan ya isa ka duba ka san cewa ba a taɓa mace kamar Sayyida Fadima ba. Na biyu, hadisin da Imam Bukhari ya kawo, Fadimatu baba'atin minni faman agbabaha agdabani. Fadimatu jikina ne, in ji annabi, tsokar annabi ce, duk wanda ya bata mata to ni ya batawa. To tannan ya isa ka san girman Sayyida Faɗuwa, jikin annabi fa. An taɓa cewa jikin annabi sai sayyida, shi sa ita babu kamar ta, ba wai ga mata ba har ga maza babu kamar Sayyida Fatima alaihi salam. Shi sa za ga Imam Bukhari yana mata jinjina da du Ahlul Baiti, su ba musu taraddi a ce radiyallahu ta'ala anhu, sun wuce nan. Kame da annaba ba za ka faɗi wani annabi ka ce radiyallahu anhu ba, to su ma Ahlul Baiti kamar sayyida sai dai ka ce alaihi salam, kamar yadda ake cewa annabawa alaihi salam ko alaihimus salam, su ma Ahlul Baiti sai dai a ce alaihimus salam. Haka Imam Bukhari ma yake gaya musu, saboda su ai gidan annabi ne, kana nufo wannan gidan ka nufo gidan annabi, su jikin annabi ne. Balantana yayanta kuma Hassan da Usainu, wai Wanda alhamdulillah shugabanninmu sai Allah ya fito da su ta nan. Maulamu Shehu Tijani ya fito ta Sayyidina Hassan, Shehu Abdulkadir Jilani ya fito ta Sayyidina Husaini. Kuma dukkanin za ga shugabannin na masu ɗariƙanci duk 'ya'yan gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To mu je.
وثالث أركان الخلاف.
Kuma aminci ya tabbata a bisa na ukun wato rukunin nan na khilafa samiyan halin kasancewa maɗaukaki shine Sayyidina Usmanu, wanda manzo Allah yake faɗa a cikin haƙƙinsa, manya a firu bi'ra rumatin falahul janna, duk wanda ya haƙa wato rijiyar Ruma to wannan aljanna ta tabbata gare shi. Fa faraha Usmanu, Usmanu sai ya zamo shine ya haƙa ta. Kuma kaga lokacin da sayyidina Usmanu kame da wani ya zo gurin Ibn Umar yake cewa sayyidina Usmanu bai halarci bai'atar Ridwanu ba, sayyidina Usmanu yake cewa kuma bai halarci Badar ba, kuma yana daga cikin wanda suka ja da baya lokacin Uhudu. Mazala shi sai Ibn Umar yake ce masa zo ka ji, ya ce ai kasancewarsa yana daga cikin wanda suka ja da baya a Uhudu, to Allah ya mar afuwa. Sai me? Allah ya masa afuwa. A to in kai baka yi ba sai me? In mutum ya yi laifin Allah ya ce man afuwa sai me? Ko yanzu mutum zai laifi, zai laifi, 'yan ƙasa a cika da shi ana jin haushinsa, sai shugaban ƙasa ya kirawo shi, shikenan gwamnati ta wanke ka. Sai da ku ƙaru surutanku, yana can yana ofis yana shan esinsa yana babbar fada. To shi ma in ya yi ɗin ma Allah ya mar afuwa. Kuma da kake cewa bai halarci Badar ba, to ai shi a Badar ya tsaya ne jinyar 'yar manzon Allah, ya tsaya saboda sansa ga wannan janabin, ya tsaya yana kula da ita. To sai me? Ko manzo Allah yana ibance shi a cikin fada, shi yasa a cikin fadan Badar, shi yasa yana daga cikin wanda aka raba magani ma da shi. Idan ka ce bai halarci bai'atul ridwani ba, a bai'atul ridwani manzo Allah cewa sai ya daga hannunsa ya ce hazihi yadu Usmana, wannan hannun sayyidina Usmani ne, sai ya dora a ɗaya hannun nasa, wannan ita ce mubayar Usmanu, manzo Allah ne masa mubaya. Ka san ƙarshen daraja ne, gwanda ma da bai je ba. To a wannan hannun da ya ma na ibanci yin abu a gurin Allah, ai ya fi kai da kanka. Zai na Usmani kenan. To duk haka wayannan manya suke, wato sun tattarar da daraja yawa. Kuma duk haka mu je salamun ala ahal baqi'i.
سلام على أهل البقيع جميعهم يحييهم تيم بأفريقيا.
Gaisuwa ta tabbata absa ahal baqi'i gabaki ɗayansu mazauna baqi'a, wannan makaban nan ta Madina. Yuhayyihi mutaimu shau kenan, yace wani bawa sawiyan bi Afirka wanda yake zaune a Afirka, yuhayyihum yana gaishe su. Duk sahabban da suke cikin, an ce akwai sahabbai sun fi 10,000 a baqi'a. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara daraja, Allah ya sa wannan karatu ya zauna a zuciyarmu, Allah ya ba mu wannan karatu, Allah ya ba mu amfaninsa. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallama, Maulana Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama. Dukkan waɗanda muke haɗuwa da su a wannan mazauni, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu albarka, Allah ya ba mu albarkar Shehu Ali Harazimi, Allah ya ba mu albarkacinsa. Duka magabatanmu Allah ya gafarta musu, duka wanda muka rasa a zawuyan nan tamu yan wannan halara Allah ya gafarta musu, sauran musulmi duka Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa. Dukkan haɗarin zamani Allah ya kiyaye mu, shururun zamani gaba ɗaya Allah ya kiyaye mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, ‘ya'yanmu duka Allah ya musu albarka. Wannan zawiya tamu Allah ƙara mata albarka, dukkan sharri Allah ya tsare wa zawiyan nan. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maƙotanmu na gabas da na yamma da na kudu da na arewa Allah ya saka musu da alkhairi. Ahalin wannan unguwa baki ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi. Fatiha da salatul fati.
Halifa, Allah ƙara masa taimako, Allah ƙara masa jan gora, Allah ƙara masa ta'ayidi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta li'ilafi. Allazi yaqamuhum min ju'in wa amanahum. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ما قدرت لنا من خير وشرعنا فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لنا بأحسن الوجوه كلها وأصوبها وأصفاها، فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير. وما قدرت لنا من شر وتحذرنا منه فاصرفه عنا يا حي يا قيوم، يا من قامت السماوات والأرضون بأمره، يا من يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.